Alhamdulillah, mun gode ma Allah mai kowa mai komai da ya raya mu zuwa wannan lokaci, kuma ya mana liɗifi, ya sa a yau mun gaji halifan kakanninmu, Malam Musa Bamalli, wanda ke shine sarki na farko a daular Fulani. Shi ya karɓi tuta daga Shehu Usman Dan Fodio, wanda ke shine kakana kuma ta dangin nono na. To alhamdulillahi, mun gode ma Allah, muna cike da farin ciki da Allah ya kaddara irin cewa na kan halifan shayo.
Mai martaba sarki, kusan za a ce shekara 100 kenan da ainihin gidan Mallawa wannan kujera ta sarauta ta kauce daga wajen. Gashi a wannan karan kai ne ka gaji wannan. Ya kake kallon wannan tarihi da aka kafa?
Ya, alhamdulillah, ba mu da wani abin da za mu ce sai mu Allah godiya. Dama nufin shi ne ya kaddara cewa bayan kakana Sarkin Zazzau Aliyu Dan Sidi ya bar sarauta a lokacin wurin 1920, shi yasa dama muka zaɓi Monday nan, 9 ga wata, don ranar zai cika shekara 100 kenan da barin sarautar Zazzau. To kuma Allah ya kaddara cewa yanzu gashi sarautar ta dawo a cikin gidan shi bayan shekara 100 din, cikan shekara 100 kenan, shi yasa muka zaɓi wannan ranar.
Da wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar Zazzau.
Kwarai da gaske.
Mai martaba sarki, kusan akwai abubuwa da dama da sarki ke da ƙudirin aiwatarwa da zaran an yi wannan biki na miƙa sanda. Kamar waɗanne muhimman abubuwa ne mai martaba sarki zai fi mai da hankali a kai da zarar an miƙa masa wannan sanda ta mulki?
Eto, tun kafin miƙa sandan ma mun riga mun fara, shine jawo kowa da kowa mu tafi gaba ɗaya. Sarauta Allah shi ke yi. Dubara, wayo, iyawa, kuɗi ko mulki ko wani izza ba zai baka sarki ba. Allah nan dai wanda ke shi ne yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama kuma. To Allah ya kaddara irin cewa a wannan lokaci ya ga dama ya ara mana daga cikin taskan shi na mulkin shi. To alhamdulillah, ba mu da abin da za mu ce sai godiya ga Ubangiji. Saboda haka wanda suka nema wannan sarauta ba su samu ba, to muna ba su haƙuri su zo mu tafi tare gaba ɗaya, mu gina ƙasa, mu bauta ma jama'a, don shi ne sarauta irin na wannan lokaci. Kai sarki, kai ne za ka yi bakin ƙoƙarinka ka yi ma jama'a hidima, ba wai a yi maka ba kamar yadda a wayansu lokutan baya suke. Saboda haka wannan aiki ne tukuru wanda yake mutum da ya ba zai iya ba. Dole sai an haɗu gaba ɗaya, an tafi tare, an yafe ma juna duk wayansu irin sun hasala an bata musu. Amma muna ganin yanzu kashi 99 cikin 100 kowa ya yi mubaya'a, wanda ma ba su yi ba muna fatan Allah ya ba su haƙuri kuma su zo mu tafi gaba ɗaya.
Mai martaba sarki, gidajen sarauta kusan huɗu ne a masarautar Zazzau, kuma kai batun kusan gaba ɗaya sun yi mubaya'a. Amma ana daidai wannan biki na miƙa sanda a daidai lokacin da kuma a gefe guda ake ci gaba da shari'a da wasu suka shigar suna ƙalubalantar wannan mukami, matsayi da Allah ya yi. Kamar ya mai martaba sarki ke kallon wannan shari'a da ake yi yanzu, kuma gashi yau an yi bikin miƙa mashi sandan girma?
Wani abu ne wannan na cikin gida, na cikin gida, duk yan uwanmu ne. Saboda haka mu muna ganin abu ne wanda yake za mu daidaita. Kuma mu ba muna wai shari'a ne tsakaninmu na ƙiyayya ba, babu. Saboda haka wanda in wani abu ya faru, in zuciya ya sosu, to sai a ba wanda Zuciyar shi ya so su haƙuri a dawo a tafi. Saboda haka wanda ma ya tafi kotu ɗin ai jikana ne. To saboda haka a zumunci na jini jikana yake a gare ni. Saboda da kakan shi da ni abokan wasa muke. To saboda haka duk abu ne gidanmu ɗaya. Duk da yake ya fito gidan Katsinawa, mu muna gidan Mallawa ne. Saboda haka ba abu ne namu ne wanda ke cikin lokaci kaɗan, kuma akwai girma da girmamawa tsakaninmu. Koyaushe muna abin nan. So saboda haka ba wani ƙiyayya ne ko wani abu ba. Na tabbatar da wani abu ne cikin lokaci kaɗan za mu abin nan.
Cewar an yi batu na yadda za a ci gaba da mulki. A kwanakin baya an ambato gwamnan jihar Kaduna yana cewa gwamnatinsa na duba yiwuwar yi wa tsarin masarautu garan bawul. Alal misali, idan da za a nemi shawarar mai martaba sarki, waɗanne irin sauye-sauye kake ganin ya kamata a yi wa tsarin masarautu domin inganta su a jihar Kaduna?
To ni ban saurari abin da ya ce ɗin ba, ni lokacin nan ba ni ƙasan nan. Don haka ba zan iya sharhi akan abin da yake nufi ba, kuma wannan magana ne na gwamnati. Amma lokacin nan ni bana nan. Yauwa, na dawo ƙasan nan sati 2 kenan aka yi sarauta.
To a ƙarshe mai martaba, gashi an yi wannan biki na miƙa sanda. Menene saƙon mai martaba ga al'ummar masarautar Zazzau?
Shine na farko zan ɗauki wannan dama mu miƙa godiyanmu ƙwarai ga mutanen lardin Zazzau baki ɗaya, ba wai Zaria kaɗai ba, don irin ƙauna da soyayya da ake nuna mana, musamman yanzu daga gidana nan zuwa ƙofar fada in zan fita nan yanzu sai ga mutum sama da 200 sun fito, yara da manya, mata da maza, tsofaffi da yara. Kowa kana wucewa yana cewa Allah, Allah ya isan ma, Allah ya dafa maka, Allah ya kare ka. To wannan addu'o'in kullum muna cewa amin akan abin da ake yi. Kuma duk wanda ya shigo Zaria a cikin sati 4 ranar Juma'a, to ba sai an gaya maka irin mutanen da suke fitowa ba. Don kusan duk Juma'an nan guda huɗu, kullum mun fito daga masallaci za mu shiga gida, muna tunanin kamar ko ana riot ne, saboda mutane kowa yana son ya ga sarki ko kuma su kawo caffa ko su abin nan. To abin da ya sa kenan ba mu da wani abin da za mu ce ga mutanenmu sai da alhamdulillah, kuma mun gode musu. Sannan kuma muna fatan Allah ya sa mu zauna lafiya. Muna kuma kyakkyawan zato cewan za a ba mu haɗin kai inda yake za a samu arziki na ƙasa, yayin da ke ƙasan ta haɓaka, kuma a samu 'yan sauye-sauye a dalilinmu ta wayansu kafafe, insha Allah.
Muna godiya. Allah shi taimaki mai martaba.
To amin ya rabbi. Madalla.